Rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. An uwa masu albarka da ke kallon mu a daidai wannan lokaci a tashar mu ta Africa TV 3, muna marhaba da sake haɗuwa da ku a cikin wannan zama na biyar wanda muke tare da babban malamin mu a Sheikh Abdul Wahab Abdallah dangane da maudu'in da ya shafi 'ya'ya mata, 'yan uwa mata, da kan yadda za su samu sa'ada rabuwa a nan duniya da lahira, da za su kyautata rayuwansu da kuma nisanta da dukkan wani abin da zai bata musu rayuwa na zamantakewansu da sauransu. Wanda akramakumullah, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Akramakumullah, kun fara bayanai akan darasin da ya gabata akan dangane da matsalolin da ke sa 'yan mata su ce karkacewa ko suna sakin hanya tun yarinta kafin ma su shiga gidajen mazajensu, shine yawan zuwa unguwanni da kasuwanni da sauransu. To akramakumullah, akwai wata matsala kuma wanda yake fuskantar mata, musamman ma ƙananan yara tun kafin ma su yi aure ba, tunda akwai wannan shine matsalar kawaye. Matan aure suna da kawayen da ke bata su su zamanto su saki hanyar aure da su su ta saba da wasu abubuwa. Amma yanzu kafin mu kai na matan aure, kafin matan su yi aure, 'yan mata suna da kawayen da ya kamata iyaye su kula su sa hankali sosai wurin gane cewa wace ce kawar ɗiyata, wace ce kawarta, wace ce take tahiya da ita, suna zuwa makaranta da sauransu. Me za ku ce dangane da wannan maudu'i na kula da ƙawayen 'ya'ya?
Akan kallahu malam, inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina, man yahdihillahu fa huwa muhtadi wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida, wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa nashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu. Akan kallahu, sa'ada duniya da lahira aiki na gari shi ke kawo wannan da mutum gina kyakkyawan tarihi sa rayuwa. Saka gefen Kur'ani yana yawan kawo tarihi mutane na kirki, ya koro kuma ya kawo mutanen banza, shi yi balance. Zai koro maganar Fir'auna da abin da ya yi da Karuna da Amana, shi kawo a nan Musa. Rayuwa shi sa Kur'ani kashe biyu ne, ya kashe uku, kashe da kyakkyawan tauhidi yadda zaka kadaita da Allah bauta. Na biyu shine ibadati da mu'amalati da akam. Na uku kuma ya koya maka kisa don shi sai ce afala ta akilu afala ya tadabbaru. Rayuwa in ka duba magabatan ka ka zama mutum. Shi sa Allah yake fada a ta shugabanni ba wanda yake da tasirantuwa rayuwa mutum kama amininka, abokinka. Ina da tasirantuwa rayuwa mutum. Yadda ni kake gani, in dai amini ne yake so i cuce ni, i bani shawara. Shawara mutum da na yarda da shi ina mu tasirantuwa rayuwata. Shi sa Allah yake faɗa, inda Allah yana son shugabanni da alheri, shi hada su da bitana ta sala masu ba shawara, aminan da suke tare su mutanen kirki. Saboda mutum ina tasirantuwa da amininsa baki ɗaya da shawarar amininsa. Shi sa kake ga mata na da salihin mata, iyayensu ba sa bar su su yi kawaye barkatai. Ba za a bar su yi kawaye barkatai ba. Kawaye barkatai fitina ce. Barantana yanzu har ne muke ciki. Za a gan yarinya dan karma ta lalace, kuma sha hadu a makaranta firamare tare, a hada sakandare tare. Yarinyar wunin da za ta yi a gida bai kai wunin da take a makaranta ba. Tun ƙarfe 7:30 an jefo ta a can. Wani makarantar da ake hada da karatun islamiyya to ba ta zo shi ƙarfe 6. Tana zuwa barbarin ta je abinci ta kwanta, ba ta doki wani darasa a wajen iyayen ba. To suna da kawaye miyagu a can, kuma zai iya faruwa. Kane zancen abin da ya shafi kawaye shanta ce. To amma mata mu yanzu ba shi na gabansu ba. Sun haɗu a can makaranta ba sun ko yar gidan waye ba. Musamman iyayen suna da kuɗi, a gan mace gidan talaka su gan cewa yarta ta kawo kawa gidansa akwai kuɗi. To Wannan kamar suratu bara'a ne.
'Ya'yar masu kuɗi.
Ba ruwansu da ɗabi'unta.
A suratu Bara'a ne dukkansu ba mansuhi a ciki.
Gani suka kawai.
Eh, sha goyi baya. Duk bikin da za a yi da wannan baka yi saba sha an yanku ai mene baka yi sa sha an da ke kama an raina ka, sha an tofa ma yawa fuska ko yana zuwa da meye meye, saboda tana sama da samman nasarar kawayen a 'ya'yanta. To a nan kuma fasadi ke tasowa.
Ƙwarai.
Babu shakka akwai gidaje masu kuɗin wanda sun fi matalaka da gidan malamai tarbiyya.
Ƙwarai ko.
Sa a sayi kiski.
Ƙwarai.
To akwai gidajen kuma kaje ba za ka yi afta ba.
Wallahi malam.
Kawaye daga makaranta ke farawa, wanda suke zuwa makaranta. Wasu kawayen kuma daga wajen talla, wajen kuma daga irin a sakarin gida a ringa wasa a waje kofan gida.
Yan makwabta.
Mai makwata. Dukkan su suna tasirantuwa da rayuwar yara. Wanda ya kamata mace ta gari ta ringa duba wa su waye 'ya'yanta suke kawa. Saboda ita yarinya ta fara tafi murahika, zuciyanta a buɗe take, bata san komai ba.
Ƙwarai.
To kawayenta tana ikin batala, tana fasikanci, tana maganganun kafin mazance fasikanci, tarbiyyar gidansu, kalmomin da za ta ga iyayenta lana bata iya ba, tarbiyya ma iyayen ba, lana uwan ta mutu, lana uwan ta bar gidan, tana nan gidan kamar gemage.
Subhanallah.
Kalmomin da take fada gidan ta gina mata ke yi, shi ayanka su kwasa gani ba gairi ba dalili. To saraka dole ne matan mu su taimaka tace kawaye da ai suke yara mata suke da su. Don a nan ne ake rushe tarbiyyar yarinya. Kaga yarinya tana ta haddace Kur'ani, tana nan tana zuwa islamiyya, amma lalata maka ita baka sani ba. Da tunani ta zo ta ringa mangana kamar ruwan sama. Ana kallo ba fasikanci kawai ba, zina kawai ba ne. Yanda mace za ta je mata zauna lafiya da mijinta wani abu ne daban mala, ko ba ta yi fasikanci ba.
Ƙwarai.
Ya za ta yi ta hankuri da mijinta a wajen tsafta, a wajen kalmomi. Ka ga mace yarinya tana zuwa shekara 12 tana mangana inda ka san ruwan sama, ba ladabi, ba ta san menene daidai ba. Kuma an kwadaita da son abun duniya. Yarinya tana son abun duniya. To wannan ai miji ba zai yarda ba.
Ƙwarai.
To duk waɗannan kawaye take kwasowa. In dai har ba kalla da wa suke tafiya, ƴan kalla da gidan ku talakawa ne. Ta hadu da kawanta a can ana nuna mata su kullum abin da ake kawo makarantar mashan sai mirinda da fanta da waye waye za a sha. Kai gidanku kuma ba ranar iji mala ba san fanta masa. Shi a koya mata da yadda za a yi. To duk irin wannan rayuwan shi matan mu sun tsaya su taimaka. Don manzo Allah ya ce kullukum mas'ul, ay kullukum ra'i wa kullukum mas'ul an ra'iyati sallallahu alaihi wasallam.
Kullukum ra'i wa kullukum mas'ul an ra'iyati.
Shi an tsaya domin yaran mu da kake ga mu mala ni'ima ce ranar tashin kiyama za su ke ce mu kuma azaba ne.
Sallallahu alaihi wasallam. Ƙwarai, ƙwarai, ƙwarai.
Shi sa Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu ku anfusakum wa ahlikum nar quduha nas wal hijara. Dole ne shan doki mataki na kiyayewa yaran murahika yanda yaran ya take fara balaga mala, shi a saya a duba a fuskanci a tosaya mata don lokacin da ta shiga duniya.
Ƙwarai.
In hairan fa haira, in sharan fa shara, in ta lalace ta shiga to ta gama yawo.
Wallahi.
Kuma rayuwar mace ɗan kankanin lokaci ne. In ta fara karantar firamare ka bata gama sakandare tana gamawa ta koma 20, 15, 18, in ya talakawa ne da wuya ta samu jami'an ma. In dai gidan uwan tana da dan tsiyan bata da kana'a ta tura ta talla. A ringa mamasa ta a can duniya. Ita ba san me take ba. A lalace ta wajen talla. A sa mata cutar sida da kaikan gaba. Don uwan makwaɗai ta ce tana da kwaɗayin tsiya da tana son abin duniya.
Ƙwarai.
To wannan rayuwan sha an gan cewa su waye za a zaɓi masu kawa. Wanda yaran ki zaki saya kuma uba ya ringa taimakawa. Wani uban ya fito da safe ina kasuwansa ko yana wajen aikinsa shi ƙarfe 5 da yamma. Uwa tana gida sha abin ta gina mata ke yi. Shi sa muna roƙon Allah tarbiyan fa a duba kawai. Kawai suna da gudunmuwa da yawa a wajen makarantar boko da makarantar islamiyya da wuraren da ake haɗuwa. Muna roƙon Allah, Allah ya ba mu sa. Ana magana matasa ke na mata. Za mu zo manyan mata.
Ƙwarai.
Yadda auren ma yake ta'alluki na akan kawayensu.
Subhanallah.
Eh wallahi.
Yadda suke zamantakewa ma da miji.
Iwayo jama'a, in ka ga mace tana motsi a gidan ta canja ma, to ka duba wanda suke zuwa gidan.
La ilaha illallah. To Allah da ya sauke akramakumullah.
Eh, na'am.
Saboda haka za ku samu akramakumullah wasu gidaje haka, duk lokacin da yarinya ta kai matsayin aure, bayan kafin a yi auren, ba wai tambaya za su yi yar gidan wace ce da sauransu. Ana wannan tambaya, amma kafin haka farkon tambaya za su tambaya wace ce ƙawayenta.
Eh ƙwarai.
Domin su kawaye su ne suka zama to wa'anda mutum zai koyi.
Su ai su ne sahabainta.
Shine dan shi malam Balarabe ke ce anil mar'i la tas'al wa sal an qarinihi.
Aiwa. Eh ƙwarai ƙwarai ƙwarai.
Domin kowane ɗan adam zai zamanto da ƙawayen shi yake zamanto yake tasirantuwa. To kuma wannan kusan wani abu ne wanda zai zamanto zai yi tasiri ga yarinya duk lokacin.
Wata ne yayin ma ba su sani ba. Na gaya ma lannan sacin da ya wuce nake gaya ma. Yarinya aka fito da shi a kawai fa, yarinya kawai wanda da ba san komai ba, ta yi ciki.
Subhanallah.
Ta yi ciki. Saboda cikin lokaci an fara shuke-shuke, ciyayi sun fara fita. Irin wasan nan shi take bin kawai ya yi mata ciki.
Sun yi tsayi.
Ta zo abin da ta ci mai gagara. Waye mata ciki mai ta kasa gane suwa ana hau da ita kamar dabba.
La hawla wala quwwata illa billah.
Yanzu miji na sai aure ta. Ga kazanta, ga rashin hankali, ga rashin karatu, ta yi ciki.
La ilaha illallah.
Iyaye ma suna mamaki, iyayen suna mamaki, ta kaka ma aka yi cikin. Ta ba mata ta kaka aka yi cikin.
Allah. Allah dai ya sauke. Shine dama akramakumullah mun so ku yi tambihi akan haka dangane da uwaye. Musamman ma iyaye za a samu mafi yawanci ko wasu daga cikinsu ba sa kula da yaransu da kuma waye suke abokantaka da su da sauransu. Kamar misali da kuka kawo, wani uba shi zai fita tun ƙarfe 5 kuma ba zai dawo ba sai da dare. Wani ma idan ya dawo an rufe kasuwa, sannan kuma nan kuma zai tashi zai zamna majalisin maza, baya shigowa cikin gida sai dare. To wani lokaci ne zai samu wanda zai kula da yaransa na cewa yaushe suka fita, waye zai zo tare da su da sauransu? Saboda haka malam muna so a yi tambihi ga uwaye.
Ba wai kana so ba akan kallawo. Nan zan kuma maza ne. Wasu mazajen ba su da ikon yin aure suka yi auren kamar yadda muka faɗa na da. Kuma in ya aure mace baya saurara, gaggauta kowane shekara shan haihu.
Ƙwarai.
Sai gan yarinyar ta zo kana tambayan ta ƴaƴanta nawa, shi ka ce zakarin su ce bata ba haihuwa ma ai a takwas.
Ƙwarai.
Hayan gida suke. Shi kuma ya fita baya zuwa da wuri. Uwa kuma abin da zai ce gagara. A nan mushkiloli ike zuwa.
Ƙwarai.
Mushkila a nan take zuwa. Yara sun girma sun fara balaga, suna buƙata auduga da abubuwan da za su kare mutuncinsu.
Ƙwarai.
Uwa ba ta da shi abin da su ya gagara. Sannan shi abin da yake gogorma ya ci ma ina ta fama can.
Ƙwarai.
To uwa kuma a nan shi su tura wata nan sun rena mijin, shi tura yaran wajen wanke-wanke. Wajen wanke-wanke. Kamar yadda tukarinmu suke zuwa nan, suke zuwa wajen Larabawa yanzu ana lalata su.
Ana zuwa kamar wanke-wanke, aiki gida, aikin gida, wanke-wanke da share-share.
Aikin gida shi, aikin gida. Eh, da share-share. Yanzu kana ji mutum ma da aka zo da mata kanwa matansa bai bata fita ba.
Gaskiya.
Yanzu a halin da ka gi mangana, mace na aka ta kawo kanwanta a gida, shi gaggan ƙarshe ma ta bari auren, ta bari ma kanwanta.
La hawla wala quwwata illa billah.
Miji ya lalace, barantana kawai yarinya ta balaga ta zo wanke-wanke a gida mutum. Ai ya za zama lafiya.
Gaskiya da wuya.
To wannan duk waɗannan abubuwan nan ligiman a wajen uwa ne da uba. Mafi yawan uba ke da wannan nasibi. Bai gamsu da ciyar da abincin gidan ba, ba iya tufarta da su. Kuma bai ce Bahaushe yana da wani tauhidi, ina ganin wannan tauhidin a gunsa yake. Bakin da Allah ya sage a ba ya rasa abin da wallahi za a rasa.
Baya rasa.
Ka zauna gobe, ka zauna, wallahi za ka rasa abin da ka ci, kare kake yi in baka tashi ba.
In dai baka tashi ba. Ƙwarai kuwa.
Zauna. Tauhidin kyanwa, tauhidin maguzawa, a tashi ka ne. To saboda mafi yawa uba yanzu abin mafi sharri ma yaran da suke kiyin karatu duk biyu. Mutum ya kiyin karatu boko, ya kiyin karatu addini, ya kiyin koyi sana'a.
Ƙwarai.
Wani matarsa ta kawo su yi lagima na ƙarshe, kuma ga 'ya'ya, ita ba ta so su rabu.
Ce ajiya tambaye shi wani sana'a ya iya, ya ce a daidaita sahu. Shi ne kowa ya raina, ba abin da ya iya, kuma ya balaga irin shekara 30 na ya tsaye, bai san komai ba rayuwansa.
Subhanallah.
Da zai iya koya gini, iya koya fanci, iya koya wani sana'an da zai iya kare mutuncinsa, bai san da waɗannan abu. A daidaita sahu ba sai an baka ba.
Ƙwarai.
To irin wannan ya samu gida, ya tara yaran mata guda huɗu, guda bakwai. To uwan tana gan cewa ba iya ce da su, sha tura su wajen wanke-wanke gidajen mutane. A can ne fasadi zai zo, yarinya ba ta san komai ba, da za na lalashinta.
Subhanallah.
Duk yadda aka yi dai yarinya tana gidan mutane, tana gidan mutane, wata rana za ta kare ta da mai gidan.
Ƙwarai kuwa.
Ya sa yi da wannan rayuwa.
Gaskiya.
Haka ne kuma abin da ke kawo lalacewa malam, matan da sun mutu sun bari 'ya'yansu da annu mugun kishiya. Uban bai zai sani ba. Mugun kishi ba kyau.
Gaskiya.
Ita mace ta zo ta shiga gida ta tadda 'ya'yan mata ne, uwansu ta mutu, to ila ma rahimahullah, ta samu rahama ta kula da su kamar 'ya'yanta, ikan zama tashi hankali.
Gaskiya.
Shi ta samu dama ta ringa sa su aiki ba zai ba da rana. Shi gan yaran suna son fita mai fi masa alheri, saboda miyagun tarbiyyar da take masu. Uban kuma yana jin tsoro ya mata magana, saboda ya mata magana da dare ba za a ba shi haɗin kai ba.
Subhanallah.
To saboda haka a nan kuma suka ga marayu da uban ya mutu, uwa ta mutu kanana, shi ga sun fara lalace saboda kishin uwanta tana masa an zaba gida. Daidai abin da za su ci babu. Daga makaranta suke samun abubuwa wajen kawayensu. To wannan yana daga cikin abin da ke lalace mana tarbiyya.
Subhanallah.
Wanke-wanke makota da tura su su ringa kabu kayan wanki ina da kyau fine. Inda za ku karɓi kayan wanki a zuwa wanki a guga a nan wurin uwa ta kai ko wani babban mutum kai, amma bari yarinya budurwa ta shiga gidan mutane tana share-share da wanke-wanke, ba gidan da an ka amince ba, dole shi an tabbatar da amince ma gidan.
Ƙwarai.
To wannan shi ke kawo wa zaman lafiya da samu tarbiyya mai kyau. Allah ya kare mu, Allah ya kiyaye mutuncin mu.
Amin, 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 amin.
Na'am.
Kamar yadda kuka ka bayani dangane da tura 'ya'ya mata wanke-wanke da sauransu. To haka kuma ba ka ga kamar dalilin haka wasu ta yiwuwa ba su da, kamar yadda kuka faɗa cewa wani abin da za su iya su ci a gida, shi kuma mijin bai kula da su ba. To uwar za ta zamanto dole ba yadda za ta yi, ita kuma tana son ta kare kanta, ta ce to bari ta tura ɗiyarta ta je ta yi wanke-wanke.
Gara ita ta yi.
Ita uwar kenan.
Eh, gara ita ta yi ta tura yara. Gara su yarjejeniya ita ta yi. Gara ita ta yi ta lalace yara.
Wasu kuma kwaɗayin duniya ne.
Malam na kai ka, ai, ba kuren duniya ga sa nan tukarin nan mata, kana jin kisa abin da ake yi.
Ƙwarai.
Mutane nawa ne mace uwa ta zo nan ta bari mijinta nan ta zo ta kara wura nan.
Wance ta yi kaza ni ma sai na.
Yara na ke gaya mana ni da kai.
Subhanallah. Ƙwarai kuwa.
Wata tana da miji biyu a nan. Miji biyu.
Guda na gida, guda na.
Guda ne nan gida, guda nan. Kuma nan baka da takardan zama. In ki mutu a nan za ta rasa ƙyale.
La ilaha illallah.
Haka za a zo a sa bangaliya wa irin waɗannan 'yan bangaliya na su zo su wanwanke ki a tafi a ji a zuba da ke a can.
Irin jajayun nan. La hawla wala quwwata illa billah.
Amma duk da haka mata suna kashe aure can su zo nan. Ba an zo ana wanke-wanke gidajen Larabawa. Larabawa ba mala'iku ba ne.
Ƙwarai.
Ba su ma kuɗin yin aure, duk kuɗin kasan nan mai kuɗi ma baya iya aure mace uku ko huɗu.
Ƙwarai.
Kuma mabukata ne su. Don su ga ringa amfani da ku a doke ku ma ku yangu.
Ƙwarai.
Ba ku kuma in kin ciki za su iya kashe ki ba abin da zai faru.
Ƙwarai.
Kwaɗe ne malam, kwaɗe ne mace ta bar aure a can Najeriya. Ta kuma da ya ta kada wasu ba su kada ba, ƴaƴan da suka haifa yaran mata tare da su za su ƙwace ƴaƴan.
Tare da su za su yi. La hawla wala quwwata. To shi mijin yana ina akar mukum Allah?
Miji na ruwan miji shi da yana sai kara aure, yana ga yan kwaso masa ƴaƴa. Mutane nawa suka saki matansu da ƴaƴan baki da kamar yanzu za mu zo a kansa. Bahaushe ya damu ne inda matan za ta kwashe yayan ta tafi da su, ya samu dama ya kara ya aurensa, ya damu ne.
Gaskiya.
Ai kana gan su bara da suke a titi, ya zaka yi mamaki. Lannan Sudan zan je airport ƙarfe 2 da dare, tana gan mace Da 'ya'yanta mata murahika suna bara. Ne ya tambaye su sun ce ai mutanen ku ne.
La ilaha.
Karfe 2 da dare
Subhanallah.
ana nema abin duniya. Yanzu ita yarinya ta saba da bani da wanke-wanke irin waɗannan wuraren, ya ba za a yi ba. Kuma wanda suka gani dama su zo nan, shi su tura yaran su bari amma aure a can, ko yara kanana zo da su a nan. Kuma ta saba cin kwai da kaji a nan, to ba ta so ta koma gida.
Ƙwarai kuwa.
Ba ta su auren, ta ji aure ma marmari ne shawa. In ta yi wata biyu ta rushe auren, ta zo kuma ta fara wanke-wanke. Tunda na ana fasikanci da ita wai su.
Ƙwarai.
Saboda haka jama'a, son duniya da son zuciya ikan sa yarinya ta rasa sa'ada a wajen iyayenta, ta rasa sa'ada a duniya, ta rasa sa'ada lahira, rabo da kwanci hankali, tunda ba ta samu sa'ada ba.
Ƙwarai.
Sa'ada shine ta samu rabo, ta zama uwa na gari in ta tashi yin aure, ta zama mace mai kame kanta, ta zama mace mai mutunci.
Ƙwarai.
Amma mace ta shiga cikin wannan harkan kafin a je aure ta, ta lalace, kuma mai amfanin ta ba za ta samu iskarar ba.
Ƙwarai.
A nan ne wasu suke shiga gidajen karuwai, su bar state da suke, su shiga wani duniya daban, su zo sun ga zama matan in iska cici. Wannan muna roƙo Allah yan wasu fahimci wannan jumlan da ake faɗa cewa 'ya'yan fa amana ne, musamman 'yan mata.
Ƙwarai kuwa.
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda Allah ya bashi mata, yaran mata, ya hankuri da kula da su da ciyar da su, za su zama sahijabi a ranar tashin kiyama. Hikima ce manzo Allah ya faɗa mana. Saboda lokacin Laraba mace ba ta iya kawar da kai ba. Saboda haka a yi hankuri da kula da su da tarbiyyar da tausaya masu. Amma yarinyar za ta lalace kafin ta gano lokacin bata da wani amfani.
Ƙwarai kuwa.
Allah ya samu dace.
Amin, amin. Akramakumullah. Mun gode ƙwarai dangane da wannan bayanai da kuka yi dangane da zuwa ga 'yan uwa mata, musamman ma abin da ya shafi yawaita zuwa unguwanni da kuma maudu'in da muka yi magana a yau, aika su zuwa gidan makwabta wurin aiki da sauransu. Mun gode ƙwarai, akramakumullah. Na nuna mana lokacin mu yayin nan za mu dakata insha Allah. Gobe za mu ci gaba da ka sabon shiri ko maudu'i akan wannan maudu'i na 'ya'yan mata. 'Yan uwa da ke kallon ma wannan tasha ta mu ta Africa TV 3, ana nuna mana lokaci yayi, za mu dakata a nan inda za mu ci gaba da kawo muku bayanai ko inda malam zai ci gaba da ka bayanai da suke da alaka da 'yan uwa mata ko 'yan mata waɗanda za su zamanto uwayen gobe kuma adon duniya da kuma da idon duniya gabaki ɗaya, wanda suka zamanto suna da mahimmanci wurin waɗanda za su taso, matasan da za su taso, bal har dattijai, domin duk wanda ya zamanto ya zama dattijo da idan yana ƙarami mata ne suka rene shi kuma har ya zama wannan lokacin da ya kai. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba malam ladan wannan bayanan da yake kuma ya sa mu da ke saurare kuma mu yi aiki da shi. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Za mu dakata a nan sai zuwa darasi na gaba. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.